Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 73. Cokalin ya sa yana naɗo indomin ya kai bakin shi, tukuna ya ce, "Ɗauko plate ɗin zuba miki taki, ba zan ci da ke ba tunda baki da kunya." Buɗe baki Bara tai. "In dafa abin ka ce kai zaka ɗibar min?" Cokalin Altabe aje yana miƙewa, da gudu Bara ta tashi. "Ba zan ɗauko ba ne ba." Ta faɗi idanuwanta cike da hawaye. Yadda a shekarunta Altabe ke sa ta kuka na bata mamaki. Za ta fita waje babbar yarinya da komai, amma minti 10 da Altab idanuwanta sun fara cika da hawaye. Cin zalunta ne bata sarar da zai bari ba. Ko da ta kawo plate ɗin ma sai da Aslam ya sa baki. Dan ɗan mitsitsi ya zuba mata yana gutsar mata rabin wainar ƙwan. Kuma bai ma cinye duka ba ya tashi ya fice. Magana yake so ta yi ya samu dalilin da zai ci zalunta, kuma ba zai faru ba. Ko dan shi ma ta yi aurenta ta je gidanta ta yi duk abin da take so, ba tare da sa idanun Altab ba. Tsaye yake a jikin motar shi da ya fakin a harabar gidan. Ƙananan kaya ne kamar ko da yaushe da rigar sanyi da aka fi kira da hoodie, fesin kaf a kan shi, sai kuma ya ɗora hular rigar sanyi da ke jikin shi a saman fesin kaf ɗin. Da wahala gaske ka kalle shi baka sake kallon shi ba. Luda Yax ya ji kamar muryar Altaf ne ta waya, bai yarda da shi ɗin ba ne. Sai dai babu wanda yake mishi wulaƙancin kiran shi da yaya Yakubu kamar Altaf ɗin, har ƙanan shi kuwa sun san baya so. Ya fito ne kawai, duk da bai ga fuskar shi ba. Daga yanayin shigar shi ya san cewa Altaf ɗin ne. Wani murmushi ne ya ƙwace mishi yana taka da sauri, ya ƙarasa haɗi da kaiwa Altaf ɗin wani duka da ya sa shi matsa yana faɗin, "Ouch, kar ku karya ni, ku karya ni kawai ku yi wa matata asara." Dariya Yak sai yana kai hannu ya dafe goshinsa kaɗan, kafin ya sauke ya mayar kan ƙugun shi yana sake yin wata dariya. Ɗan banzan yaro kawai, ya faɗi bakin shi ya ƙi rufuwa. Kai Altab yake ɗaga yana dariya. "Ni ma na yi kewarka." Hararar shi Yak sai duk da ya kasa daina fara'a. Ba kaɗan ya yi kewar Altab ɗin ba a tsakanin shekarun nan. Da wani yanayi a fuskar Altab ɗin yake cewa, "Ka yi haƙuri da ya ɗauke ni tsawon shekarun nan." Kai Yak sai jinjina. "Sai ka ci ubanka ai, idan kuna samun matsala da wadata kana haɗawa da mu. Jamal zai kashe ka e Tafida." Daƙuna mishi fuska yi. "Altaf, Altaf Ismail Tafida, ina da iyali Yaks." Dariya Yaks ɗin yana ganin wani irin canji da nutsuwa tare da Altaf ɗin. Kafin Altaf ya kalle shi yana faɗin, "Goodness, me ya same ka haka? Ka tsufa Allah." Wani dukan Yaks ya sake kai mishi yana kaucewa. "Ba za ka canza ba ko Altaf?" Dan ɗaga kafaɗa Altaf ɗin ya yana shagwaɓe fuska. "Ba laifina ba ne da nake da kyau har haka." Dariya kawai Yaks sai suna ƙara gaisawa. Sosai Altaf yake mamakin jin matan Yaks har biyu. Shi kan ba zai iya hango rayuwar shi da mata biyu ba. Ba shi da ƙarfin zuciyar yi masa adalci, musamman yanzu da ya tabbatar da gaskiya gama zubar da yaransa a titi. Su Husaini ne kawai rabon da ya samu, Majida ta ishe shi. Dan da ta haƙura take zaune da shi da ƙaddarar shi, take riƙe da yaran shi kamar sun fito daga jikinta. Baya neman wani abu daga wajen kowace mace kuma. Har cikin gida suka shiga ya gaisa da matan Yaks. Bai ga yaran shi huɗun ba, ɗaya kawai ya gani, ‘yar ƙaramar ‘yar shi. Bacci take, dan baya da basu ya ɗauke ta ba, ya girgiza kai yana faɗin, "Ku barta ta yi baccinta." Dariya Yaks sai yana sa hannu ya ɗauki yarinya da suka kira da Anisa, ya miƙa ma Altab ɗin ita. Ya ɗan ware idanuwansa yana tallabe ta da duka hannayen shi. Kallonta yake, kamar ta ji hakan kuwa ta buɗe ido. "Ka gani ko Yaks, ta tashi wallahi, inna lillahi, ta tashi fa." Altab yake magana a razana yana saka su Yaks ɗin dariya. "Dan Allah ku karɓe ta kar ta yi kuka," ya sake faɗi. Ba ta da rigima, Yaks ya amsa shi. Riƙe yake da yarinya yana jin yadda ƙarya da yake gaya ma kanshi, na cewar su Husaini sun ishe shi rayuwar duniya na rugujewa. Har yanzu yana son ƙara samun wasu yaran. Bai ƙi koda guda nawa ba ne. Motsi yarinya tai tana kai hannunta kan fuskar shi. Zuciyar shi ya ji kamar tana narkewa da son riƙe ƙaramin yaro. Sosai yake jin son yaran na sake shiga shi. Wataƙila hukuncin shi kenan. Allah ya ɗora mishi azabar son yara wanda ya zubar a waje. Daga fuska yana kallon Yaks ɗin. "Kamar ku bani ita." Dariya Yaks sai yadda Altab ɗin ya magana a taɓara na saka shi sauke numfashi. Baya kuma tunanin rayuwa za ta taɓa sa Altab ya canza. Akwai yarinta da za ta kasance tare da Altab ɗin har ƙarshen rayuwarsa. Ya jima a gidan saboda baya son basa Anisa. Kafin har ƙofa Yaks ɗin ya raka shi, daga nan gidan Jamal ya wuce, dan su ma duk a nan garin Kano ɗin suke aiki kuma suke zaune da iyalansu. Ya yi mamakin yadda ganin yaran Jamal ɗin biyu ne kawai, dukansu mata. Da yana nufar gida ne yake jin rayuwar ta masa daidai yanzu. Hannunsa akan ciki ya shiga gida yana kiran Maji.
Ta fito daga kicin da shigar kayan Pakistan a jikinta. Yunwa nake ji fa, ciki na ba komai, babu abin da na ci tun da na fita. Kallon shi tai, Yosu Jamal ɗin ba su baka abinci ba? Kai ya ɗaga mata yana shagwabe fuska. Sun ce in tsaya in ci, ni ne dai na ƙi. Ni kau ban gama ba. Ti na sha, yanzu ma na ɗora shinkafa. Ka shigo min gida ba ko sallama. Hannun shi ya miƙa mata alamar ta je. Ganin ta tsaye tana kallon shi ya sa shi faɗin zo. Kai ta girgiza mishi tana murmushi. Sanwa nake yi. Haɗe fuska yana sake faɗin zo. A hankali ta taka tana shagwabe mishi tata fuskar. Allah nama nake soyawa. Kai Altab yake girgiza mata yana ci gaba da yi mata alama da ta je. Ganin saurin da ba ta yi mishi ya sa shi ƙarasowa yana riƙo hannunta. Dariya take tana ƙoƙarin ƙwacewa. Sakar min hannu kaji, tsaya in zubo maka to. Kai Altab ya girgiza mata, na fasa ci, ai na zama abokin wasanki. Kai take girgiza mishi ganin yana janta zuwa jikin shi sosai. Ta juya ya rungume ta ta baya haɗi da ɗora kansa a kafaɗarta. Numfashi ya sauke yana lumshe idanuwan shi. Yaks yana da ‘yar bebi, Anisa. Hannuwa Majida ta ɗora a kan nashi. Tana kula da shi har yanzu, da yadda son samu wasu yaran yake cin shi. Za ta yi ƙarya idan ita ma ta ce ba ta so, amma ta san haihuwa kyautar Allah ce, in ya so zai ba su suma. Maji ba kya son samun naki yaran? Muryar ta can ƙasa ta ce ina da yara. Sake matse ta yi a jikin shi. Kin san me nake nufi? Ba zan iya rabuwa da ke ba. Duk da ina jin muna raba ƙaddara ta ne a tare. Ina son kaina da yawa Maji. Ina son ki a kusa da ni. Hannun shi ta murza da yake zagaye jikin ƙugunta tana faɗin babu ƙaddara da muke rabawa. Ka daina hidin haka dan Allah. Haihuwa kyauta ce, idan Allah ya so ba mu zai ba mu. Idan alkhairi ce ina fata mu samu. Idan ba alkhairi ba ce Allah ya raya mana su Husaini cikin aminci. Sambatar gefen fuskar ta yi, soyayya tana cika mishi zuciya fal. Ba su zo inda suke yanzu ba cikin sauƙi, sai dai yana fatan su wuce sauran shafukan da alƙalamin ƙaddara ya rubuta musu. Abuja. Saukowa ya daga bene da sauri, hannunsa riƙe da hula ruwan ƙasa mai haske yanayin shadda da ke jikinsa. Arub! Yake kira. Kwanan shi biyu da dawowa kenan, da kira ya sha kansa suka daina mishi fushi. Sai da ya haɗa da zara idanu da hargagi kafin suka sako. Isa ya ce mishi mukullan motar shi yana hannunta. Sauri yake fita za su yi, ya kuma yi mata magana ta ɗauko mishi. Arub mana! Ya sake kira, yana mai da hankalin shi kan ƙofar, jan an yi sallama cikin wani irin yanayin murya. Zuciyar shi yake ji ta masa wani irin tsalle daga ƙirjinsa ganin Huda. Tsaye suka yi bakin ƙofar ita da wani matashin saurayi da yake kyautata zaton sunan shi Zaid. Dan mamansa ta faɗa mishi tana da wasu yaran guda biyu. Macen za ta kai Arub, namiji ne baya jin zai ƙarasa shekarun Fauzan. Ya san dole wata rana za su haɗu, dole zai fuskance su. Bai dai ɗauka ranar za ta zo da wuri ba. Yafin da kanta ya san dole ne zai neme ta, ko baya so dole zai neme ta. Ba yanzu ba kam, amma wata rana yana fatan ya tashi da safe ya ji ya yafe mata. Ya tashi da safe ya ji ƙirjin shi babu nauyin taban da ta mishi. Kallon su yake, musamman macen da yake ganin yanayin fuskar shi sosai a tata. A dabirce ta ce ina kwana? Kai ya iya ɗaga mata. Kallonsa kawai yake yana jin wani irin abu a can ƙasan zuciyarsa. A ɗan tsorace namijin ya ce za mu fahimta idan baka son magana da mu. Yafin da bata ma san mun zo ba, mun kasa haƙuri ne. Hannun shi da ta kama tana faɗin hamma. Juya ya kalle ta, sai ta girgiza mishi kai alamar ya bari. Tukunna ta kalli Rafik ɗin. Za mu tafi, in kana son magana da mu ga inda muke. Ta yi magana tana janyo jakarta da ke rataye a kafaɗarta ta sa hannu a ciki. Ɗan kati ta fido, a hankali ta tako inda Rafik ɗin yake ta miƙa mishi. Kar laifin Yafin da ya shafe mu, don Allah. Muna son kasancewa a rayuwarka koya ne in babu matsala. Da ƙarasa muryar tana karyewa. Hannu Rafik ya miƙa ya karɓi katin yana damtsewa a cikin hannun shi. Juya ya kamata su yi ta sani, amma ta kasa motsa koda ƙafafuwanta. Amsa take jira ya ba su. Tun da Yafin da ta ba su labarin suke son yin magana da shi, ita ta hana su zuwa. Dan su barta ta huta ne ta ba su adres ɗin gidan su Rafik ɗin, da sharaɗin ba za su je ba. Ita ta san shi, ƙila shi sa take jin kusancinta da shi fiye da Zaid, duk da shi ma yana son ya gan shi. Kallonsa kawai Rafik yake, bai da amsar ba su. Yanzu yake ƙoƙarin nutsar da hargitsin da yake cikin rayuwar shi. Ba zai janyo su ciki ba, sai yana da tabbacin akwai space ɗin da zai iya ba su. Ba kuma zai ɗaga musu burinsu ba, sai ya tabbatar zai iya zama yayansu. Bai san Arub ta fito ba sai da ya ji an riƙe hannun shi. Dan juya ya ga ita ce, amma idanuwanta na tsaye akan su Huda ne. Kalle yarinya take tana tunanin abin da suke yi a cikin gidansu. Yanda Huda ta yi kama da Rafik ɗin na mata wani iri. Muryarta a shagwaba ta ce me suke yi a nan yaya?
Ta ƙara matsa tana riƙe Rafik ɗin sosai, kamar tana so ta shiga tsakanin shi da su Hudan. Za ta ba su mamaki idan suna tunanin za su ƙwace musu Rafik ne. Abu ne da ba zai yiwu ba. Murya Rafik ɗin can ƙasa ya ce, "Manas Arub, Manas." Turo laɓanta tai tana zabga ma Huda da ta yi mata murmushi harara. Murmushin Huda ta sake yi. Ba sai Arub ta riƙe Rafik haka ba ne zai sa ta san yayanta ne. Ta san hakan tun kafin ta zo. Ita ba wai tana son samun gurbi a rayuwar Rafik ɗin mai girma kamar na Arub ɗin ba. Koya ta samu ma zai mata. Ita ma tana da nata yayan. Huda muje. Zai da ya faɗi yana da na sanin zuwan da suka yi. A idanuwan Yafin da yake ganin yadda samun gurbinsa a cikin rayuwar Rafik ɗin yake da muhimmanci mai yawa a wajenta. A watannin nan ya kula da ita, ranaku kaɗan ne ba ta kuka. Ga wata irin ramewa da ta yi da baya so. Shi ya sa ma ya biyo Huda suka zo. Yana jin idan ya samu kusanci da Rafik ko yaya ne, zai samu damar da zai roƙe shi da ya yafe ma Yafindo. Ƙaddara ta ce ta zo a hakan, ya fahimta ya yafe mata. Rafik Huda ta sake kallo tukunna ta juya. Ita da zai na ficewa daga ɗakin. Rafik bai san ya motsa ba sai da ya ji Arab ta riƙo hannun shi. Ina za ka je yaya? Ka bar su mana su yi ta tafiya, ko ka kira su ne daman? Hannun shi Rafik ya zame daga na Arab ɗin yana bin bayansu da sauri. Gabansu ya sha yana sauke numfashi tukuna ce, ban san me kuke so da ni ba. Dan ɗaga kafaɗa Huda tai tana amsa shi da zumunci. Ya ji nata, da haka ya kalli Zaid da yake girgiza mishi kai. Ban sani ba, wallahi ban san me nake so da kai ba. Ina jin kusanci da kai ne kamar na san ka tuntuni, amma ban san me nake so da kai ba. Ka zama ɗan uwanmu, mu duka ba mu da wannan zaɓin tunda jini ya haɗa mu. Amma kai kana da zaɓin ba mu waje a rayuwarka idan har kana so. Na so in jira in samu kusanci da kai kafin in roƙe ka. Amma na gaji da ganin damuwar da ke cikin idanuwan Yafindo. Na gaji da ganin kukanta duk rana. Wani abu da ya zai tsaye a wuya ne ya haɗe, yana ci gaba da faɗin ko baka yafe mata yanzu ba, ka ba ta hope cewar zai faru wata rana. Za ta jira. Na san za ta jira. Amma kuma za ta samu nutsuwar sanin za ka yafe mata ɗin. Ban san me kake gaya wa kanka a kanta ba, amma ba za ka iya tsanarta ba. Ko yaya ne akwai wani abu a tare da kai da yake doka mata. Ka kwanta a cikinta, dole akwai wani abu. Kusancin nan ba abu ba ne mai sauƙin ɓacewa. Numfashi Rafik ɗin ya ja mai nauyi yana saukewa. Maganganun zai ɗina taɓa shi fiye da yadda yake tunani. Ka yi magana da ita don girman Allah. Ka fahimci babu yadda za mu iya gujewa abin da alƙalamin ƙaddara ya rubuta mana. Kamar yadda Huda ta ce, in za mu yi zumunci da kai koya ne zai mana daɗi. Ya ƙarasa magana yana kama hannun Huda suka ƙarasa inda suka ajiye motar su. Rafik na kallon sa har suka shiga mota suka juyar da ita. Aka buɗe musu gate suka fice. Sai da ya ga an maida gate ɗin an rufe tukunna iya taka yana koma cikin gida. Arub ya samu tsaye tana kallon shi kamar ya mata wani abu. Numfashi ya sauke a gajiye, ya ce ba za su taɓa zama kamar ku ba. Ba ni da wasu ‘yan uwa da suka wuce ku Arub. Dan Allah karki min rigiman nan. Idanuwanta cike tab da hawaye take kallon shi. Sun haɗa jini da kai yaya. Ya za mu fara haɗa kanmu da hakan? Takawa ya ƙarasa inda take tsaye, ya kama hannunta yana ɗaga ya ɗora inda zuciyar shi take. Ba za su haɗa kansu da inda kuke a nan ba Arub. Ki ce min duk sanda zan gansu ba sai na sake miki bayanin matsayinku ba, dan Allah. Kai ta ɗaga mishi a hankali. In dai ba za su ƙwace musu shi ba, ba ta da matsala da su. Numfashi Rafik ya sauke yana jinjina mata kai. Good. Ina mukullin motata? Ya ƙarishe yana sakin hannunta. Ɗaya nan nata ta ɗago ta miƙa mishi mukullan motar. Komawa ya hanyar yana nufar ƙofar fita. Har wajen motar shi ya ƙarasa yana miƙa ma Isa mukulli. Ko da ya tafiya nan sai da ya sake ganin wani likitan ƙwaƙwalwa kan matsalar shi. Kamar yadda aka faɗa mishi a Indiya, nan ɗin ma haka suka faɗa mishi. Memories ɗinsa za su iya dawowa gaba ɗaya, za kuma su iya dawowa ba gaba ɗaya ba. Zai kuma iya rasa su kenan har abada. PTSD ɗin da ke tare da shi ne kawai suka bashi tabbacin komai tsayin lokaci zai iya rabuwa da shi gaba ɗaya. Kada ya gaggawa, zai iya samun matsala babba idan ya yi haka. Rashin tuƙin nashi bai dame shi ba, duk inda yake so za a kai shi. Yana son ya tuna matar shi ne da yarinyar shi wata rana, duk da hotonsu da yake ciki a wayar shi yanzu. Amma yana son ya tuna kalar rayuwar da ya da su, yana fatan faruwan hakan wata rana. Mota Isa ya buɗe mishi don ya shiga, amma hango shigowar motar Munib ya sa shi wani irin murmushi. Da kanshi kafin ya tafi ya je faɗa ma Munib mutuwar auren Zafira. Sanda yake mata ya ba ma Rafik ɗin mamaki, dan sosai ya nuna girgizar shi da mutuwar auren nata. Duk da hakan dama ce da ya samu da zai iya aurenta, sosai ya nuna rashin jin daɗin shi. Har sai da Rafik ɗin ya gaya mishi dalili. Miƙewa yana roƙon Rafik da ya kai shi wajen Omid. Dariya Rafik ya mishi a lokacin. Har yanzu idan ya tuna girman Omid ɗin da na Munib, da yadda Munib yake faɗin in zai ga Omid sai ya rama Zafira dukan da ya mata, sai abin ya bashi dariya.
Zai iya rantsewa Munib yana ƙirga kwanakin da Zafira za ta fita iddarta, tunda ya dawo yake ganin yana zarya a gida. Ƙarasawa ya dan su gaisa da Munib ɗin. Har ƙasan zuciyarsa yana samun nutsuwa, tunda har Daɗi yayi wa magana kuma ya tabbatar mishi da babu wata matsala. Sai dai ba zai yarda da auren shi ba, har sai ya ji daga bakin Zafira cewar Munib ɗin ne zaɓinta. Hannu ya miƙa mishi suka gaisa. Baka da aiki ne? Rafik ya buƙata. Malam, yau Asabar, in ma ina da aikin me yasa kake tambaya? Ware idanuwa Rafik yana faɗin, Allah ya baka haƙuri. Za ka balbale ni ni kam. Zan wuce ne, ina da hidima da yawa. Sake gaisa suka yi, Rafik ɗin har ya juya ya dawo yana faɗin, Munib. Kai Munib ɗin ya ɗago yana kallon Rafik da yake cewa, kayan gidan yari ba za su min kyau ba. Na sani, amma zan kashe ka idan kai mata wani abu. Dariya Munib ɗin ya kwashe da ita yana sa Rafik ɗin daƙuna fuska. Ban baka tsoro ba kenan ko? Munib ya ɗaga mishi hannu har lokacin yana dariya. Dan Allah je ka, ka tafi inda zaka je kawai. Dariya Rafik ɗin yayi kafin muryar shi can ƙasa ya ce, amanar ƙanwata Munib. Dan girman Allah kar ka ba mu dalilin da za mu yi da na sani. Kai Munib ya jinjina masa. Ba zan maka alƙawarin farin ciki don rana ba, amma zan maka alƙawarin yin iya ƙoƙari na wajen zama da ita ta yadda addini ya tsara. Insha Allah ba za ku yi da na sani ba. Numfashi Rafik ya sauke yana jinjina kanshi kafin ya juya yana ƙarasa wajen motar shi. Shiga ya Isa ya zagaya shi ma ya shiga. Sai da suka fita daga gidan tukuna ya duba katin da ya damƙe a hannun shi. Adres ne, daga baya kuma ga lambar waya guda biyu. Adres ɗin ya kira mu Isa da cewar nan za su fara biyawa. Kafin ya gyara zaman shi sosai a cikin mota yana limshe idanuwan shi. Ya daina gujewa ƙaddarar shi. Zai fuskance ta da wuyar shi a ɗage, sannan ba zai taɓa wuce rubutun da alƙalamin ƙaddarar shi ya mishi ba. Bai zaci zuciyarsa za ta dinga wannan bugun ba sai da ya hango ta. Ƙafafuwanta da ko takalma babu ya soma sauke idanuwan shi a kai. Ya san dole tiles ɗin da take taka da ƙafafuwanta su yi sanyi. Zuciyar shi ji ta matse waje ɗaya. Ya kuma alakanta hakan da rashin son sanyin da baya yi. Ba wai dan ya fara jin yafin da a zuciyarsa ba ne. Rafik, da kira sunan shi tana kasa yadda shi ɗin ne a tsaye a ƙofar gidanta. Da Huda ta je ta gaya mata yana ƙofar gida bata yadda ba. Yanzu ma yadda wahala take mata. Buɗe baki yayi, sai kuma ya maida ya rufe, dan bai san da me ya kamata ya amsa mata ba. Ina kwana, ya furta a hankali, muryar shi na fitowa da wani irin yanayi. Ta murya a karye ta ce, lafiya ƙalau. Shirin da ya biyo bayan hakan yake ji yana mai wani iri. Ina so in fahimce ki, sosai ina son in fahimce ki. Ya faɗi yana takowa da yanayin da yake ji. Kai yafin da ta ɗaga mishi. Ita ta fahimce shi. Zuwan da ya ma ya ɗaga mata wani nauyi da ya danne zuciyarta. Ka ɗauki duk lokacin da kake buƙata. Zuwan da kai ma wani abu ne. Na gode sosai. Kai ya girgiza mata. Godiyar na mishi girma. Zan yi tafiya ne yau, amma ba zan daɗe ba. Rafiq ya tsinci kansa da faɗa mata, yana ɗora da zan iya zuwa idan na dawo? Dan murmushi yafin da ta yi, duk da idanuwanta cike suke da hawaye. Duk sanda kake jin zuwa za ka iya zuwa. Wannan karan shi ya ɗan ɗaga mata kai, yana sauke idanuwansa a cikin nata. Yana kallon yadda take takowa da nata emotion ɗin, dan har ƙasan zuciyarta take son riƙe shi a jikinta. Ta sha mafarkin ta sake riƙe shi a cikin hannuwanta. Yanzu gashi tana ganin shi a gabanta. Bata san ta ƙara taka ba sai da ta ga Rafik ɗin ya ɗan ja baya yana girgiza mata kai. Bai san dalili ba, amma ba zai iya bata wannan space ɗin yanzu ba. Wata rana zai faru, amma ba yanzu ba. Hannu yafin da ta sa tana share ƙwallon da ta taru a gefen idonta. Sai an jima, Rafik ya furta, amma ta kasa mishi magana har ya juya. Dan in ta yi magana kuka za ta yi. Har ya ƙarasa wajen motar shi ya buɗe murfin mota, sannan ta iya juyowa ita ma. Cikin motar Rafik ya shiga, yana shirin rufe murfin mota ya ji an riƙe. Daga kai yana sauke idanuwan shi akan Zaid. Mun gode, Zaid ɗin ya furta. Har cikin ran shi yana jin daɗin zuwa Rafik ɗin. Murmushi Rafik ya mishi, baya son ya mishi alƙawarin cewar wata rana komai zai yi daidai, amma yana ji a jikin shi komai ɗin zai yi daidai. Ka kira ni, Huda na da namba ta. Kai zai da ya jinjina mishi, insha Allah, Allah ya tsare. Sai da ya amsa da amin, tukunna zai da rufe mishi motar. Isa ya ja suka kama hanya. Rafik ya rintse idanunsa yana ganin wani haske da ya gilma mishi wanda ya sa kan shi wani irin sarawa. Buɗe idanuwan shi ya haɗi da sake rintse su. Jin kan nashi ya ƙara sarawa da ya saka shi kiran sunan Allah a hankali. Rafik! Ya ji murya cikin kanshi kamar da jirgin sama, kafin wani haske ya sake gilma cikin idanuwan shi. Yana ganin fuskarta cikin zuciyar shi da hannunta da ta ɗaga tana mintsinan mishi kumatu. Kafin dariyarta ta cika kanshi da wani irin yanayi da yake barazana da numfashin shi. Sami! Ya kira a fili yana buɗe idanuwan shi, kanshi na ci gaba da sarawa. Wani irin murmushi da ya kwana biyu bai ba ya ƙwace mishi, Duk da ciwon kan da ya mishi sallama. Bai matsa ma kanshi wajen sake tana wani abu ba, amma iya abin da ya dawo mishi ya ɗaga burin shi. Zai tuna su, yana da yaƙinin ƙaunar da take tsakaninsu na da wannan girman. Kano, Tasnim. Ita kaɗai suka bari a gidan, duk sun tafi Islamiyya tun da rana Asabar ce. Umi kuma ta ce mata za ta je kitso, dan sai da ta miya tukunna ta fita da yi mata Tasnim ɗin kashedin kar ta ce za ta yi wani aiki, saboda cikin da yake jikinta. Girman shi zai sa ka rantse ya fi wata 5, kuma ba cikakkiyar lafiya gare ta ba. Ummi na kula da duk wani ƙarfin hali da take. Amma duk da haka sai da ta fito ta ɗebi wake ta koma ɗaki tana tsincewa. Gara ko shi ta dafa kafin su Hamna su dawo. Wanda ta ɗebo ɗin na da yawa, har su Tarik suke girki. In ma an manta, Hamna sai ta ɗora tukunya ta dafa musu. Yanayin soyayya da suke mai sanyi na sa ta murmushi ita kaɗai, kuma ta san ba ita kaɗai ta kula ba, har Ummi ma na kallon su. Ba ta dai ce komi ba, kamar yadda yanzu ta fi bin su da idanu akan al'amuransu idan ba su suka sako ta a ciki ba. Tana kuma jin daɗin inda rayuwa ta kawo su Tarik ɗin. Ko ba komai sun cancanci samun nutsuwa bayan hargitsin da suka yi fama da shi. Rediyo ta miƙa hannu ta ɗauko, ta ɗora hannu don ta murza makunnin, ta ji an yi sallama daga tsakar gida. Ta ji sallamar tabbas, murya ce ta dira mata da wani irin yanayi da ya sa ta duba rediyon ko ta kunna ta bata sani ba, amma sai ta ganta a kashe. Sallamar ta sake ji, zuciyarta na tsinkewa zuwa cikin cikinta, da har sai da ta ji abin da yake cikinta ya harba. Babu shiri ta kai hannunta tana dafe cikin nata. Murya na rawa ta amsa sallama, kafin ta ji ya kira sunanta. Nim. Miƙewa ta tana koma ta zauna babu shiri saboda rawar da kafafunta ke yi. Ga cikinta da take jin yana yamutsa kamar zai fito daga jikinta. Jikinta ko ina bari yake. Cikin rawar murya ta ce, ka shigo don Allah. Tana zuba a ƙofar ɗakin ido, daga ko ta fara samun taɓin hankali ne tana mafarkin Rafik ɗin ido biyu yanzu. Duk da ƙoƙarin da take na ganin kewar shi bata danne ta ba. Labulan ta ji an motsa, tana jin yanayin har cikin zuciyarta. Kafin ya ɗaga labulen yana zame takalman da suke kafafun shi daga bakin ƙofar ɗakin, ya shiga ciki yana sauke labulen. Kyan da ya mata take ji har shiga cikin idanuwanta yake kamar hasken rana. Ba kalar shadda bace ta karɓi jikinsa, za ta rantse shi ɗin ne haska shaddar. Ta kasa daina kallon shi. Shi ma Rafik ɗin kallon ta yake, duk wani dalili da ya sa zuciyar shi doka mata na dawo mishi. Wani haske ya ga ta mishi na ban mamaki. Hawayen da ke cike tab da idanuwanta ne suka zubo, amma kyau ta ƙara mishi. Rauninta na sa zuciyar shi dawowa cikin makoshin shi. Nim, ya sake kira, watannin da ya ɗauka nesa da ita na danne shi. Hannunta ta miƙo mishi alama ya taimaka mata ta miƙe. Ƙara takawa yana saka hannun shi cikin nata. Wani yanayi na tsarga mishi har tsakiyar kai. Ɗaya hannun shi ya sake miƙa mata ta kama da duka hannayen nata, ya taimaka mata ta miƙe. Sakin hannun nashi ɗaya tai, tana dafe cikinta da har lokacin bai daina hautsina mata ba. Hawaye ne suke zubar mata kamar an buɗe famfo. Ƙara taka Rafik ya kusa da ita sosai har yana jin hucin numfashinta akan fuskarsa. Kafin ya saki hannunta yana saka nashi hannayen duka biyun, ya tallafi fuskar ta haɗi da saka yatsunsa yana goge mata hawaye. Amma kamar yana ba hawayen damar ci gaba da zubowa ne. Kuka take da ta jima tana riƙewa a cikin zuciyarta, dan bata taɓa tunanin zai dawo ba. Nim, na ce ki jira ni. Na faɗa miki. Me yasa kike min kuka kamar kin yi zaton ba zan dawo ba? Rafik ya yi maganar muryar shi na karyewa. Ruɗanin da yake ganin cikin idanuwanta yana jin wani irin yanayi mai wahalar fassara. Na faɗa miki a cikin takardar da na baki. Baki duba ba? Kanta da ke cikin hannuwan shi ta girgiza mishi, wasu hawayen masu ɗumi na zubo mata. Na san ka sake ni, ba na son in gani a rubuce. Take faɗi tana kokawa da numfashinta. Cikin tashin hankali Rafik yake kallonta. Bai sanya aka yi wannan tunanin ya zo kanta ba. Ko dan yana kallon yadda su Nuri suke bin shi da ido akan maganarta. Su ma sun ɗauka ya sake ta kenan? Shi bai sake ta ba. Bai san ta ya zai fara sakinta ba. Ya sa an dawo da ita ne don ya samu nutsuwar hargitsin da yake ciki. Dan idan yana ganin ta kullum ba zai tuna da duk wani dalili da ya sa ya so ta ba. Yafe mata zai mishi wahala idan yana ganin ta. O Allah na, ya faɗi yana tsintar kanshi da sumbatarta, tukunna ya kalli fuskarta yana janta jikin shi. Game ya rungume ta, cikin kunnenta yake faɗin, me ya kawo miki wannan tunanin? Na yi nisa da ke ne don in tunanin dalilin da ya sa na soki, don in samu zuciyar yafe miki. Babu abin da ya sami igiya aurenmu, babu abin da ya same ta. Na ce ki jira ni ne. Wani kukan ta ji ya ƙwace mata, kafin ta zame jikinta daga riƙon da Rafik ɗin ya mata, tana kai mishi dukan da bai isa da ƙarfin da take so ba. Me yasa? Me yasa zaka ce in jira ka a takarda? Me yasa baka faɗa min da bakinka ba? Tana magana tana kaiwa duk inda ta samu a jikinsa duka, tana wani irin kuka da yake ji har ƙasan zuciyarsa. Nim, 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 Rafik yake kira yana so ta nutsu, amma ta ƙi.
Hakan ya sa shi kama hannuwanta yana riƙewa. Kuka take har numfashinta na tsaitsayawa. Don Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, yake faɗi. Amma kuka take har lokacin. Ka san me yake riƙe da zuciyata bata tarwatse ba? Yaron da ke cikina. Saboda ka gama ruguza min komai. Na maka laifi na sani, wallahi na sani. Amma da ka faɗa min da bakinka, da ka ce min in jira ka ba ka bani a takarda ba. Me yasa za ka min wannan horon? Sosai ya sa ƙarfi yana riƙe hannuwan da take kiciniyar ƙwacewa. Tasnim, ya kira cikin yanayin da ya sa ta nutsuwa tana kallon shi. Ajiyar zuciya take saukewa, hawayenta na zuba. Saboda ba zan iya ba. Bakina ba zai iya furta kalaman ba a lokacin. Shi yasa na rubuta miki. Saboda ban san iya lokacin da zan ɗauka ba. Ba lallai ki fahimta ba. Ki yi haƙuri don Allah. Ki yi haƙuri. Ya ƙarasa magana yana rankwafowa ya haɗa goshinsa da nata. Kafin a hankali ya saki hannayenta da yake riƙe da su. Tana jin hucin saukan numfashinsa akan fuskarta. Idan za ki iya zama da mara asali, zuwa ne mu koma ne. Cikin tashin hankali take kallon shi, sai dai idanuwan shi a lamshe suke. Wannan karan numfashinta ne yake fita da sauri-sauri. Ba su Nuri suka haife ni ba. Wannan karan yamutsin da ta ji a cikinta ya sa ta kamo hannun shi ta haɗa da nata tana ɗorawa akan cikin. Ba ta tunanin ta fahimci maganganun shi, amma yanayin ciwon da take gani akan fuskar shi ya sa ta kai hannu tana shafar fuskar tashi. Ya kuwa buɗe mata idanuwan shi da duk wani abu da zuciyarsa take ciki. Ban san ko na fahimci abin da kake son ce min ba. Ina son ka, shi ne kawai abin da na sani. In za ka iya samun waje ka yafe min a zuciyarka, zan zauna da kai. Numfashi Rafik ya sauke yana mayar da idanun shi ya limshe, har lokacin goshinsa na haɗe da nata. Wata irin ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke, yana ɗaga hannuwan shi ya ɗora akan kafaɗarta. Yana jin nata hannuwan suna sauka a kan shi. Numfashinta ta sauke akan fuskarsa ya shaƙa, yana jin yadda wani abu yake haɗewa a zuciyar shi da bai san ya buɗe ba. Tare da ita sauran abin da yake nema rayuwar shi ta daidaita yake samuwa. Rayuwa ta gwada su ta fannin da bai taɓa tunani ba. Alƙalamin ƙaddara ya kai rubutunsa na ƙarshe a shafin da ya yi tunanin zai ƙarasa da su ƙasa wanwar. Sai kawai ya gansa a wani sabon shafin mai cike da tarin abin al'ajabi. Kamar yadda ba shi da tabbas akan abin da wani shafin rayuwar zai sake buɗe musu, haka ba shi da tabbas za su ɗore a wannan shafin ma. Yana dai da yaƙini tare da ita, to kowane shafi zai sauƙin karantuwa. Ba a nan farkon labarinsu ya fara ba, ba kuma zai ƙare a nan ba. Wannan haka yake. Abokan hira. Duka-duka a nan alƙalamin ƙaddara ya kawo ƙarshe. Duk da labari ne mai sarƙaƙiya, na san da yawan mu sun fahimta, don na iyaka ƙoƙari na wajen ganin na fahimtar da mu ina labarin ya dosa. Alƙalamin ƙaddara sadaukarwa ne ga dukkanin abokan hira waɗanda suke bibiyar shafina. Na gode, na kuma ƙara gode muku. Babu abin da zan iya ce muku sai dai addu'ar fatan alkhairi. Ubangiji ya sada mu da alkhairansa a duk inda muke. Sai mun haɗu a labarinmu na gaba wanda zai zo muku da zafinsa, don na muku alkawarin kawo muku labari mai ɗebe kewa mai kuma zafi wanda zai ɗauki hankulanku. Taku har kullum abokiyar hira.